Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, tun da kan 'yan dambe da masu kallon dambe da kuma masu gidajen dambe. A wannan rana ta Juma'a, wanda ya daidai da 29 ga watan tara shekara ta 2023, muna tare da manyan baki a wannan zaure namu, Alhaji Yahaya Kashi Ankari, shugaban Gurmaɗa Karankatakam na Najeriya, da kuma Alhaji Aminu Mai Unguwa, wato mai magana da yawun ƙungiyoyin nan gaba ɗaya, kudu, arewa da Gurmaɗa. Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan kuda kuma balaraban kuda. Alhaji Aminu Mai Unguwa, barkanka da shigowa wannan fili da kai da Alhaji Yahaya Kashi Ankari.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar da yadda aka sani dai, mai magana garkuwan kuda kuma fiya-fiya na kudawan dambe.
To Alhaji Yahaya, kai ma zaka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Alhaji Ali bin Yusuf Kashi Ansari, ciyaman na Gurmaɗa na ƙasa.
To masu kallo, muna tare da waɗannan zarata, wato jarumai waɗanda suke su ne suke ba da gudunmawa a harkar dambe a Najeriya. Kuma kowa ya san Alhaji ya Kashi Ankari, ya san shine shugaba na Gurmaɗa a Najeriya, wanda ya san kuma Alhaji Aminu Mai Unguwa ya san irin gudunmawar da yake bawa a dambe na al'adar dambe a Najeriya, kuma shine mai magana da yawun waɗannan ƙungiyoyi na masu kallon dambe na Najeriya gaba ɗaya. Kuma ga su a wannan zaure namu, za mu tattauna da su wato abubuwa guda biyu. Na farko, za mu tattauna da su akan fafatawa da za su yi tsakanin su, damun abokai ne, kuma za su fafata a Maraban Nyanya, tsakanin damban da za a fafata tsakanin Rabi Bahagon Ebola na ɓangaren kudu, wato yaron Alhaji Aminu Mai Unguwa kenan, da kuma jarumi, wato shi ma na ɓangaren yaron Alhaji Yahaya Kashi Ankari, shine wato Autan na Aisha. Alhaji Aminu Mai Unguwa, bara mu fara da kai, ko kuma bara mu fara da Alhaji Yahaya Kashi Ankari. Alhaji Yahaya Kashi Ankari, akwai wasa da za a fafata tsakanin wato Rabi Bahagon Ebola da kuma yaron ka, wato Autan na Aisha. Autan na Aisha dai yayi dambe kuma ya dan buge mazaje a Maraban Nyanya. To gashi ta haɗo shi da wani jarumin wanda ba su taɓa haɗuwa ba sai wannan kari. Ya kake ganin wannan wasa, Alhaji Yahaya Kashi Ankari? Kamar gaban ka ya faɗi tun yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Aliyu Muhammad.
Na'am.
Na san aka ce daɗin yuka baya kare gaban doki. San dan ba ta haɗa da Rabi Bahago Ebola da shi da Autan na Aisha.
Wannan Hausa ce kai ka fassara mutane.
Shi ya san cewa daɗin yuka baya kare gaban doki.
Eh, na gane.
Saboda ni ba wai Rabi Bahago Ebola ba gaban da na Aisha. Duk wanda kake jin suna in dai dan damba ne a Najeriya, to idan ya zo wajen Autan na Aisha to zai tsaya. Lokaci yayi, in Allah ya yarda, Rabe insha Allah na bashi minti 1 zuwa 2, Autan na Aisha zai kawo mini shi insha Allah ranar Lahadi.
Alhaji haka har mintuna ka ba da?
Minti 2 insha Allah, in Allah ya da Autan na Aisha zai kawo mana. Sai bai tsaya.
To Alhaji ya fa an ga shi Autan na Aisha ma tsoron Rabon yake ji.
A ina?
To an ga baya bashi damba, sai da aka damban kasuwa.
Eh, dama haka shi zarin haka yake ai. Yanzu tun da shi yanzu an sheke lokaci. Wata na ke sheke lokaci. To kaga dole ne ya zama ta a ce idan ana so a ga damben shi dole sai an sai.
Wato in na fahimce ka, ka bawa Aminu Mai Unguwa minti 2 zai fita ba takalma daga gidan damba kenan.
Dama ba sosai ma, insha Allah haka zai fita. Ko takalma babu.
To Alhaji Aminu Mai Unguwa, bara mu da kanka. Alhaji ya minti 2 za mu sake dawa kanka, bara mu koma kan Alhaji Aminu Mai Unguwa. Alhaji Aminu Mai Unguwa, ka ji abin da abokinka ya faɗa.
To alhamdulillahi, kamar yadda aka sani dai, yan damba sukan ce Allah ya kai mu gobe da sahi. Kuma sai kare bai nan biri yake gadarsa.
Gaskiya ne.
Ina so in gaya ma mutane cewa ba wai autan na Aisha ba, da na Aishan in har da na Rakiya.
Na Aishan kansa.
Na Aishan in ma akwai na Rakiya a ƙara.
Mai gidansa kenan fa.
Mai gidansa an yi gabana gaban shi gaban kowa a Marabanyan ya wancan satin da ya wuce. Na Aishan kansa bai tsayawa. Ranar na ga cewa ran maza ya ɓaci. Na ga Alhaji Yahaya ya kirawo autan na Aisha yana faɗa. Saboda abin ya ba shi tsoro. Duk sadda Rabe ya auna hagun ne ya taho a waje ake samun shi. Wato shi na Aishan kenan.
Wato sai ya tsallaka buhu.
Wato shi na sai ya tsallaka buhu da gudu. An yi wannan ya kai so huɗu so biyar a gaban duniya, kowa ya gani, kuma gaban Yahaya bin Yusuf Kashankari. Shi wato na Aishan kenan. To bare autan na Aisha, ina tabbatar maka da Yahaya Kashankari in zai kara da na Rakiya, to damban turmi ɗaya na biyu mai ruwa ta saida. Ina tabbatar maka damban nan ba zai duro ba. Alfarmar shugaba jagaba Annabi Muhammadu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Alhaji ya Kashi Ankari fa ya ce wai minti 2 ma ya baka gaba ɗaya.
To ai shi ya ga damban da na Aisha, bare autan na Aisha ba. Ina gaya maka kalmar nan, ko zai kara da na Rakiya magana ta kare. Rabe can can can, Rabe bai da haushin duk wani gurma da yaron nan fa a Birnin Kebbi ya tashi. A Birnin Kebbi ya tashi a harkar dambe.
Misali Alhaji Aminu, bara mu ce Ranar Ladi da ta gabata an ga shi kai autan na Aisha, Rabi ya ba autan na Aisha damba, amma shi autan na Aisha ya ki yadda ai damban. Sai aka fahimci kamar shi autan na Aisha ma tsoron Raban yake ji gaba ɗaya. Kuma gashi Aminu mai shi Alhaji ya kashan kari ya ce minti 2 ma ya baka.
To ai abin da zaka duba, bai taba yadda aka yi damban ba. Shi yana gani ainihin mai gidan shi ma rugawa yake, a ruwa ke kai shi ranar duk wani gurma da ransa ya ɓaci. So bare yanzu ai shi yasa ya nemi cewa a sa masu kuɗi. Saboda in ba damban kuɗi ba, ba zai tsaya ba. Ina tabbatar maka hagun nan duk wanda yaron ne ya gabra ma ita, insha Allah zai cinye ta. Ai shi ya san zancen ai.
Wato an ga ranan ma ya zo ya tsugu ranar da aka yi da shi mai gidan autan na Aisha, an ga ya zo ya tsuguna a gaban Alhaji ya kashan kari kamar wata laya ma ya bashi. Bara mu je kan Alhaji ya kashan kari, bara mu da kanka kafin mu ƙara koma kan Aminu mai unguwa. Alhaji Aminu mai unguwa, bara mu koma kan Alhaji ya kashan kari. Minti 1 za mu da kanka.
Ina sauraron ku.
Alhaji ya kashan kari, kaji abin da abokin ka ya faɗa fa, Aminu mai unguwa.
To ai Alhaji Aliyu, ka gaya ma Alhaji Aminu mai anguwa garkuwan kuda wuta ga aiwuwan haudi.
Eh.
Yawwa.
Wai Alhaji Yahaya, wai an ga ranar da shi Rabe da autan da mai gidan autan na Aisha, an ga ya zo ya tsuguna gaban ka ka bashi wata laya. Wai an ga kamar ranar gaba ɗaya har zufa kake yi. To ina kuma ga a ce an zo shi ma yaron ya je ya shiryo, an ga ka tura yaron kama gida tun yanzu ya je ya shiryo.
To ai shi yasa na gaya ma ce ba wuta ga aiwuwan haudi, kuma rana ba ta ƙarya. Sai dai uwar ta ji kunya. Yau yaushe ba yau muna juma'a ba?
Yau muna juma'a.
Asabar, Lahadi, insha Allah na baka na ba nake ma in Allah da na bara da minti 2, in Allah da cikin minti 1 cikin na biyun Allah da bautan shi zai kawo.
Wato ko rama duka ma ba zai ba kenan.
Wannan duka insha Allah ko isuwa ma bai nake ma minti 2 auta na Aisha insha Allah zai kawo mun rabi. Rana ba ta ƙarya sai da uwar ta kunya, kuma wuta ita ga haihuwa haudi. In na ga dama dama ga na Aisha bai ba zai taɓa ganin dama auta na Aisha ba.
Wannan wasa za a yi shi ne ranar Ladi 1 ga watan 10 shekara ta 2023 a nan gidan damben Idris Ɓanɓarya da ke nan Maraban Nyanya. Kuma damba ne wanda zai ɗau hankalin al'umma, wanda damban za a ce ba a taɓa yin sa ba, domin tsakanin autan na Aisha da Rabe ba su ma taɓa haɗa gari ba sai wannan kari. To gashi wannan gumurzu ya haɗa su, cikin ku dai za a tsinci wanda kila zai fita ba hula ko kuma zai fita ba takalmi. Bara mu ƙara koma kan Alhaji Aminu mai unguwa minti 1, mu ƙara dawa kan kafin mu ƙara koma kan wani bugire kuma. Alhaji Aminu mai unguwa, ka ji abokinka ya ce ko duka ba za ka rama ba sai ka fita ba hula a wannan rana.
To ai ni mun saba da shi, kila shi ne zai fita ba hulai, saboda ya saba manta hularsa. Wannan karan ma yana tunanin zai manta hularsa. Ni ina zan manta hulata? Ni fa ni dan ban in Allah ya da nasara nake gani fa. Saboda abin da yasa kawai na riga na ga shi kanshi na Aisha zubgawa yake da gudu, to bare autan na Aisha kuma ka san bahagon mutum bugun ciki suka tsoro. Shi kuma wahalar Rabe titin mota ne ba a tsallaka shi sai an duba.
Wato shi
In dai har baka duba ba ya kabra ma a cikin nan. In dai har ya kabra ma a cikin nan, to magana ta ƙare. So ni ina tabbatar maka duk wani bakude na Najeriya hankalinsa kwance kamar yana gidansa yana cin abinci ne. Wannan damban ba mai ɗar, babu wani mai ɗar, magana ta ƙare. Ina tabbatar maka da wannan.
Wai Aminu mai unguwa, Aminu mai unguwa, wai an ga in ana damba da yaranka kaman ka tuba riga ake, an ga har wani salo, wai wannan salon damba zaka nuna wa zaka yi wa wato shi autan na Aisha, wannan salon damba zaka yi wa shi Alhaji ya kashe Ankari?
Allah ya ba mu To a in ka tsaya ka duba autan na Aisha har gobe har jibi koyan ma dambe yake.
Kana nufin bami ne?
A gwami ne ai, wannan duniya ta sani. To waye autan na Aisha in ba wannan wata 4, 5 ba aka ji shi ba, a rabe shekara nawa ana bugawa da shi.
Alhaji Aminu mai unguwa ya faci Ya faci bahagon 'yan sanda, ya ci bahagon 'yan sanda, ya ci autan dan Bunza, dan Ali dan Shago ya fita da ƙyar.
ya iya damba da gwami.
Ramadan ya tsallaka buhu da gudu.
Eh, to in ka tsaya ka duba ai kowane da irin salon dambansa. Kowane da irin salon dambansa. Shi Rabe da gwami da mai kyau da abu ɗaya yake yi. Shi inda ya ɓoye samu ya yi wayar nan wuri zai bashi. Kuma wannan bai kai ka san duk guruma ɗan duniya bai son bugun ciki ko halibi ko bugun ciki.
Eh, ba sa son shuri ko?
A ba sa son shuri kuma ba su son bugun ciki. To shi kuma
Bara mu koma mu koma kan Alhaji ya kashe Alhaji ya kashe Ankari, ka je ba ku son shuri.
tabbatar maka da
Alhaji Aliyu.
Eh.
Assalamu alaikum, Alhaji Aliyu.
Eh, ina tare da kai, Alhaji ya kashe Ankari.
Ka gaya ma Alhaji Aminu mai anguwa, mai laya kiyaye mai zamani, domin laya kariya take tabar zamani.
Gaskiya, gaskiya ne.
Autan Aisha lokaci yake da shi mai zamani ne. To ka gani da haka mai laya kiyaye mai zamani, laya kariya take tabar zamani a zai da iko Allah. Ka kwantar da hankalinka. Mun ka kasaran ka ruwan sanyi, ni ba na ce ma insha Allah mun fike cikin na biyu mun gama an gama dambe ba.
Wai Alhaji ya kashan kari, wai Aminu mai unguwa ya ce salon damben yaron ka salo ɗaya yake yi. Wai ko za ka canja masa salon dambe ne wannan satin?
Ali.
Eh.
Ni dai an yi muke da kai.
Eh.
Kuma duniya tana ji.
Eh.
Ya ce dan dambe na bami ne.
Eh, haka ne.
Koko to bami ne mai fada gwani.
To wato dai yanzu za ku haɗu a Maraba kenan domin a ga wanda zai fita ba hula kenan, dukan ku biyun nan.
A insha Allah, in Allah ya yarda, insha Allah ranar insha Allah muna Maraba insha Allah.
Eh, Aminu mai unguwa, ranar za ku haɗu a Maraba kenan domin a ga wanda zai fita ba hula.
Lalle kam ranar ai muna nan Maraba.
Haka ne.
Tabbas, kamar yadda duniya ta sani, in muka tashi wannan zugar group din tare muke tafiya. To na je ya ce ma ɗakin gari, ya ce ma Sani Birnin Kebbi, ya ce ma Mamuda. Duk su hallara. Ni kuma na tabbatar ma sarki dan Isa mai Allah. Sarkin yaƙin Kudawa, na kuma gaya ma alƙali, na gaya ma Nuhu Bani, ga jagora Alai Tanko, duk za mu bayyana can. Ƙarshe ni in ban riƙe mai hular shi ba, ni na tabbata Nuhu Bayis ko alƙali ya ɗauko mai hularsa ko kuma Bayis nashi su aje ɗakin gari.
Ko Alhaji Siraji ɗakin gari ko?
Eh, ya ɗauko mashi hular shi, amma dai ni na tabbatar maka damban nan duk wani ba kude bai ba da wani ɗar mu kawai ni wallahi Allah dai ya kai mu, Allah ya kai mu gobe da
Wato 100,000 nan kamar kun ci ta ne.
Allah ya kai mu lokacin. Eh, ni wallahi ban ma taɓa wani abu, shi yasa kusa da shi zan zauna. Saboda duk abin da zai ba da ina gani. Da ya ba da laya in ba da sagau. In ya ɗauko bai kaiwa gare ni. Eh, dama shi ƙoƙarin shi ai ya ba da laya. To wannan wurin lokacin tare za mu zauna da shi, ko kuma shi Siraja ɗakin gari su ɗauki silifas, ka san lakanin guru ma kenan. Su ɗauki silifas su kifa shi su sa ƙato ya danne. To ranar ina da yara matasa, in ƙato ya danne za a ture shi. Da an kaddamo a wuce man da shi, shikenan. Ba wani jira.
Alhaji Yahaya, ka ji abin da Alhaji Aminu ya ce? Ka ji abin da Alhaji Aminu ya ce? Wai slippers kuke, wai ya gane wannan sirrin naku.
Mu ba wani slippers. Kana ni Alhaji Aliyu. Na faɗa ma, na kake faɗa ma, na ce mai laya ke mai zamani.
Gaskiya ne.
Laya karewa take tabar zamani, a za a yi da iko Allah. Ni ne Alhaji ya kashi an kare Alhaji Aminu mai anguwa nake magana da shi.
Gaskiya ne.
Ya san waye kashi.
Kuma an a wai taken ku shine gurin ma da bakwa wannan, wato iyalan Garba taka lafiya, ku sha kunu ku shafa ga ciki, in ya rage ku shafa ga fuska ko?
In yawa mu sha ga ciki ba.
Yawwa.
Wannan su taken su kenan ai. Wannan ni kaga ban san wannan ba.
Gaskiya ne.
Ka gani wannan ban san wannan ba ni nawa.
In Allah ya so ya da ba, in Allah da ran Lahadi ba za a gama lafiya ba.
Dole sai Dole sai ɗaya ya faɗi.
za a gama lafiya ga dan banda insha Allah. Allah ya da san insha Allah sai rabu ya faɗi.
Kaza ƙarfi ce, mai ƙarfi zai ɗauka.
Gaskiya ne.
To ai ne mai ƙarfi.
Mu muke da rabo insha Allah. Ba shi ke da rabo. Ba shi ne.
To Allah ya ba mu sa'a. To me zaka kulle mana da shi, Alhaji Aminu mai unguwa?
Wato abin da zan kulle shine Ubangiji Allah ya kai mu ranar wannan dambe. Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a gama lafiya, kuma kamar yadda muka yi cika baki, Allah ya ba mai rabo sa'a, kuma Allah ya sa ni ne mai raba.
To mun gode, Alhaji Aminu mai unguwa. Idan lokaci ya sake ba mu dama za mu sake lalubar ku waɗannan abokai guda biyu, Alhaji ya kashi Ankari daga ɓangaren Gurmada da kuma Alhaji Aminu mai unguwa, wato garkuwan Kudawa a ɓangaren Kudu. Mun gode da wannan lokaci da kuka ba mu, mun gode da kuma wannan irin gudunmuwa da kuke ba da a harkar wasannin gargajiya na dambe. Muna godiya.
To masha Allah.